Laraba wanda ya daidai da 24 ga watan 5 shekara 2023. Dambe wanda ake fafata naira miliyan 1 a wannan gidan dambe na Mamman Bashir Ali da ke filin wasan Ado Bayero Sakwaya a nan Sabon Garin jihar Kano ya zo ƙarshe, wanda ya zo final, wanda za a fafata wannan final ranar Ladi mai zuwa. Sarki, wani bayani za ka yi masu sauraro da kallo akan wannan final da za a fafata ranar Ladi mai zuwa?
To gaskiya Allah ya kai mu lokacin da za a yi final, amma ba final ba ne yanzu tare da za a yi semi final, tunda ni har yanzu ban san cewa da wanda za a yi final ba. Na san dai a cikin ɓangaren Gurmada akwai Bagon Alikawoji, shi zai buga final don shi kadai ya rage. To amma ba san da ba kuma za a yi final ba, amma mun dai san Allah yadda ba in ba ruwa aka yi ba, ba wani abu ya faru ba, idan Allah yadda za a buga final ɗin nan Allah yadda.
Kusan za mu iya cewa Gurma da mutum da ya rage, Jamus kuma kowa, kudu kuma kowa ya faɗi, kudawa a arewatawa saura mutum huɗu. To sun fidda wanda su zai buga musu wannan final ko kuma dai sai su ba sun zo sun yi wasa a junansu?
Eh to dama abin da muka tsaida, mun tsaida ranar Juma'a idan Allah ya kai mu za mu yi semi final. To kuma ta zo da cewa duka an riga an buge kudawa biyu, an buge Gurma da guda ɗaya, kaga mutum ɗaya rage. Kuma dama ka'ida wannan damban da ake na gargajiya dole ne sai an yi final, ba zai yi a ce su ya su ba ne suka rage za su yi final, tunda an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba. Final ɗin muke so a dai a yi shi kowa ya ga duk duniya daga tunda ba kansa aka fara ba. An yi lokacin da Gurma su ma suka rage cewa da Bagon 'Yan Sanda suka zo suka yi a junansu. To da haka idan Allah ya da ranar Juma'a za mu fafata a rage mutum ɗaya a ɓangaren arewa.
Wannan dambe na naira miliyan 1 ne. Na ɗaya nawa zai samu, sannan na biyu nawa zai samu, sannan na uku, ko akwai har na huɗu?
Eh to wannan dambe da za a yi na farko, na ɗaya naira miliyan ɗin nan da aka sa ita ce za a ba na farko za a ba shi 500,000, na biyu za a ba shi 250,000, na uku za a ba shi 150, na huɗu za a ba shi naira 100,000. Sannan waɗannan wanda suka faɗi masu takwas ɗin nan, su sauran guda hudun nan ba wanda ba ba kuɗi ba, naira 20,000 20 ya je ya sha ruwa. Sannan kuma za a duba a ga wanda ya fi fair play, za a samu za sai da za a yi masa, sannan za a sallama makaɗa. Coach ɗin da ya zo na ɗaya ma akwai abin da za a bashi, da wanda ya zo na biyu akwai abin da za a bashi insha Allah.
To alhamdulillah sarki, an yi wannan wasa mu ce har ya kai ga final ce ta rage. Sarki, wani irin ƙalubale ka samu a wannan wasa? Gashi dai an yi wasa lamun lafiya, kowa yana sha'awa, ƙasashen duniya suna murna da wannan wasa da jihar Kano ta yi shi a wannan lokaci, gashi har an fito final. Wani ƙalubale ka samu, wani nasara kuma ka samu a ciki?
To gaskiya alhamdulillah ƙalubale za a same shi, za a samu kuma nasara, amma dai gaskiya a wannan shekarar nasarar ta fi kalubalen yawa, saboda alhamdulillah kullum da abin da muke buri, muna burin cewa waɗannan yara matasa su fito su zama cewa sun zo daidai da kowa kuma su fi kowa yawa, kuma ya zama da cewa idan aka ce za a sa kowace irin gasa kowa zai iya alfaharin cewa zai iya ci. Na farko da lokacin da muke zo muna bayan shekara 3 da ta wuce, wanda suke jan gaba a damben na Najeriya manyan 'yan dambe ne irin su Ali Kanin Bello, su Garkuwar Cindo, su Bagon Shagon 'Yan Sanda da sauransu, ba su da yawa, ba su wuce su takwas ba, su Dogon Kyallu ba su takwas ko su tara ba. Idan aka sa abun za su dinga ganin cewa a'a, ai su ne za su ci. To amma yanzu wannan competition din ya ba da cewa mun a hankali da muka ɗauko salon yaran muka fara sa musu competition din, muka fara na manyan daban, ya kai yanzu yaran su ma sun zama manya. Tunda yaran duka ko inda ba Ali Kanin Bello ba da Mai Takwasara, duk wanda aka sa musu a cikin wannan competition ba wanda ba su yi bugewa ba. To kaga an samu nasara 100% tunda kaga ana ganin cewa yanzu wanda zai ba za a cewa wanda zai ci ba, wanda ne ba zai ci ba. Kuma abin da ake so a competition, kowane irin wasa ya zama cewa akwai club masu ƙarfi wanda za su iya tunkarar wannan abin wanda kowa yana ganin zai iya cewa zai iya ci. To wannan shine wasa, tunda kaga daga nan ma ana ganin kamar cewa wanda suka yi bara ana ganin cewa za su iya ci, kuma ya zo ba wasu ma ba su kwana ba. Sannan kuma irin su Bagon Shagon 'Yan Sanda ana ganin cewa manyan 'yan damba ne wanda su ne ma su ci, kuma su ma ba su kai gaci ba. Irin su Dogon, irin su Yakubu Alaika, irin su Dan Gidan Alhaji, Duk wanda ake ganin kamar za su iya kaiwa kuma ya zama cewa yaran sun binne su. To haka ake so a yi wasa, a baza fatsa, kowa wanda kowa zai iya samu, wanda zai iya samu zai iya samu, wanda ba zai iya samu ba ba zai iya samu ba.
Sarki, akwai manyan mutane wanda suke ba da shawara wanda suke ƙasashen waje wanda suka ringa cewa a wannan wasa an ɗauko shi da tsari kuma ya yi yadda yake so. Wai me zai sa, sarki, idan ya zo kamar irin quarter final ko semi final, wai a daina amfani da yes or no? Saboda mutum ya gama wahala ya hawo wannan mataki na ƙarshe, a ce an cire shi da yes or no, zai ji ba daɗi, zai daɗe abin yana damun sa a rai. Me zai sa ko an yi ba a kisa ba a ɗaga a ce sai wani lokaci a dawo a ƙara yi?
To gaskiya irin shawarwarin da suke badawa shawarwari ne masu amfani, saboda muna so mu ji damu irin shawarwarin da suke badawa. Idan shawarwarin da suka ba da yana da yawa, to za mu iya zuwa ma mun ga cewa al'ummar da suke son wasa a ƙasashen duniya suna son wasan kuma sun ba da shawara mai kyau, za mu iya hama wannan kadamin. Ka san harka ta dan kallo, idan muka zo muka ce ba za mu yi ba, za mu ce za mu dinga dagawa a samu quarter final ko semi final, za su ga cewa a ai mu ɗin nan mun yi abin da ba gaskiya. Tunda kaga akwai mutanen da suka yawa muka tsaya muka sha wahala da mu da su, suna cewa ai in an zo final ma wai a je a raba a ba su. Mun targin gurin da kowa na ji, kowa na ji, kuma ba mun dole harkar dambe sai an sha wahala tukuna za a samu wanda zai samu nasara. Kuma wannan wahala ce ta sa kai suna, a san kai jarumi ne kai. To kaga wannan abu ne mai kyau. In shawarar da ke badawa su ce an je su quarter final ko semi final, a ce to a daga wasan ai shi gobe ma sake dagawa, wannan ba laifi ba ne. Ai su ne suke kallo, mutane suke kallo a duniya. Mu mun zo mu za a ce ba mu da imani ko mun yi kaza, mun yi kaza. Mu kuma san daman a ce wani ya rasa wani ya samu, ba wai a ce wai ka rasa ga baki ne ba. Daman ai dole sai wani ya rasa wani zai samu.
To sarki, abu na kusan ƙarshe a wannan lokaci, mun ga duba da cewa jihar Kano ta yi shura akan canjin 'yan wasa, wani ya fita daga nan ya koma nan. Yanzu ga wani babba daga ɓangaren kudu wanda ya fita ya koma Jamus katsam, wanda su ma suka kuma farin ciki suka karɓe shi. Sarki, ya yake ganin wannan ci gaba ne ko ya yake gani da wannan abu?
Eh, ba laifi. Wannan abin da aka yi na farko, ni da kaina ina goyon bayan barinsa. Saboda me yasa? Waɗanda suke kallon, manyan 'yan kallon da suke kallon wasan ba sa ɗaukar ɗan wasa da daraja. Saboda mutumin da ya buge Bagon 'yan Sanda, ya buge Shagon 'yan Biyat, ya zo inda zai kama Allah bai bashi ba, ai abin ai ba masa ne ba, abin da za abu ne na Allah. Shi da kansa baya ba su ba san shi ba ne a ce ya zo wurin da ya bani. Na farko zai je ya training kullum, na ganin zai training, zai zaga fili, zai training bil haƙi da gaskiya yake yi. Ba yayi kisa ma bai fiye samu bai ba ga wasa na fiye samu 3,000 ba. Ba a yi masa alheri kuma sai a zo a ce a wai an dakatar da shi ko an kore shi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Tun da ga kaga Allah san ka nan zaka ko arewa yanzu da ya zo da suka ba san sai kuma Gurmada. Wannan ba laifi ba ne. Wani ya ga dama ma sai kuma independent, zai kai garin dambe kuma ya tsaya zai tsaya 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 kafarsa. Wanda ya ga dama zai kama ya da shi, ya dace ba za da shi ba, kuma zai samu supporters ɗinsa. Wannan ba wani komai ba ne ba, wannan abin da ya daidai ne kuma haka ake so. Wani ma idan akwai 'yan wasan dambe da suke a kudu wanda ya kamata cewa a taimaka musu, idan suka yi a tallafa musu, ba za a tallafa musu ba, sai a ƙyale su, sai a ce kai lalla wannan bai da ba. Ai ba lalle ba ne arzikin wanda wani ba ɗaya ba ne. Ko mu da ke gana ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki da za a ga cewa wani in yayi za ta yi kyau, wani kuma in yayi ba za ta yi kyau ba, wani in yayi zai tara jama'a, wani kuma yayi ba zai tara jama'a ba. Haka ne rayuwa take dama. Wata wani yayi samu, wani kuma ya duka ya rawa ya yi saka shi. To da haka wannan ba kuma ba ne ba dan ya koma. Abin da ya kamata supporters su dinga yi, idan akwai ɓangare na kudu ko na arewa ko na Gurmada, ai abin da ya kamata in dai kai supporters ne kana kishin wane ya bar wuri ko kawai bar ya tsaya wuri, ai ba final za a yi ba. To ku yi ƙoƙari ku yi abin kirki mana ga dan wasan da ya biya muku buƙata. Yanzu ga Manu, abin da ya yi wa gurmadodi a Najeriya nan, wannan Manu idan daban da ya yi, ya fidda jihar birnin Kebbi, ya fidda sunan Gurmada, ya tsaya aka wala shi, zai faɗi bai faɗi ba, idan ya kare mutuncin Gurmada. To ya kamata a ce shi ma an yi masa alheri, amma ba a yi ba. Wani ma daga cewa zai wai ya la'ance shi ko ya masa wani abu. To ya ga dama zai canza, wani da ya ga dama zai canza, tunda in ya bar sana'an nan baya yi, ba wanda zai ɗauko ₦10 ya bashi, ba wanda zai ce masa ga wai kai kuɗi gida. Lokacin da yake yi ya kamata lokacin a tallafe shi, a taimaka masa. Eh, ba lalle ba ne mutum sai ya ci dama ai arzikin wani da wani ba da idan kowa zai gwani da ai ba za a yi ba, ba wanda zai yi. To ya kamata a ce irin yan wasa wanda suka taso suna yi yanzu a kudu, akwai wannan Shagon Dan Yalo, ai dan ya wani yaron dan dan ya samu tallafi, amma su kudawan in suka makale wani suke so, ko ya iya ko bai iya ba shi ne. Su ma kansu arewa wani muke so ko ya iya ko bai iya ba haka ne. Gurma da wani muke so ko ya iya ko ba zai iya ba haka ne. Ba wai wanda zai kare maka mutuncin inda kake ra'ayi ba, inda za a zole ka ba. To yanzu ya kai ga cewa an ko ta kula wannan ya ga dama sai ya koma wani wuri, ko kuma mutum ya ga dama sai ya koma independent ma, ya ware kansa shi kadai.
Kuma ya zo ya dambe wanda ya daki kowa yi, wanda kuma ya ga dama ya masa, wanda bai ga dama ba mana ɗinsa.
Sarki, kana gani ya kamata a ce a wannan harka ta dambe ya koma kamar ƙwallon ƙafa, ana cinikin 'yan wasa daga wannan ɓangare a saya a koma nan, kana ga ya ban zai tsari ka ya?
Eh to, wannan an ce a cinikin 'yan wasa koma nan wurin, su waye su cinikin 'yan wasan? Su waye? Ai ba kowa ba ne. Ai kafin ka ce kai cinikin ɗan wasa, kai ƙoƙarin wanda yake maka tallafa masa. Yanzu final za a je. Yanzu kamar wannan shi me su ne Bago Ali Kawoji, ai gurma da cikin gurmaloli da aka zuba mutum 112 aka sa, ya rage shi kaɗai zo final. Me ya kamata su masa? Su gurmalolin suke wani, in dai kana ganin da kai gurma ne, ba gaya masa magana za ka yi a wani rago ne ko bai ba. Yi ƙoƙari ka ce na aiko masa ₦50, na aiko masa ₦30,000, wani na bashi buhun shinkafa, ko na bai taliya ƙwaya biyu. Ka nuna kana ƙaunarsa. Wani ma zai ji ƙarfin cewa a ya wane ya kai wannan wurin, irin alherin da aka masa, ni ma bari in yi ƙoƙari in dage, ni ma in kai wannan wurin, ko da dai ba a san ni ba, bari in yi ƙoƙari in dage, kila ma za a san ni, kila in samu alheri.
Abu na ƙarshe sarki, wannan dambe tun da aka fara na naira miliyan 1 na 500 500 ake karɓa a gate. A ranar da za a buga wannan final an canja ne kuma yana na 500 500?
A to, ai dole ne wannan final tana za a samu mutane daga waje kuma da mutane da yawa sun zo, dole ne kuma akwai wasu abubuwa da za a yi, dole za a yi a biya ₦100 don a samu yan kallon sun zama sun yi balance daidai, ba mutane ba za a cika sosai a takura mutane ba. Wanda ya ga zai iya zuwa ya biya ₦1,000. Haka sauran jihohi na ƙasa ga baki dan za a yi baku position din ma ₦1,000 suke biya. To amma mun riga muka riƙe haka dan dai a yi lafiya, a dinga jin daɗin abin, ana shiga cikin farin ciki, ana fitowa cikin farin ciki.